DW Mutum da duniyarsa.
Jama'a barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Mutum da Duniyarsa. Shirin Mutum da Duniyarsa a yau zai duba ginshiƙin rayuwar tsofaffi ne a Afirka. Me yake faruwa da tsofaffi yayin da aka fuskanci sauyin yanayi da na muhalli? Abdullahi Tanko Bala da zan gabatar muku da shirin nake cewa kasance da mu.
Mutum da duniyarsa ya dace ya gyara kansa.
A faɗin Afirka tsawon zamani tsofaffi su ne ginshiƙin al'umma. Sun san lokutan yanayi na rani ko damuna idan lokaci ya yi.
Sunana Gaba Garba. Ina shekara 76 yanzu. A da kamar damina an ta zo, in aka keta ruwa tun daga Agadas har zuwa Kano, har wucin Kano, har Wudil, ruwan shifka za a ga ya bakin kirin ya ke kira ko ina. In aka tafka ruwa cikin kwana ku za ga ciyawa ta wuto ko ina lame lame ga ta nan ta yawa ko ina, sai a samu ruwan na sama. Amma a zamani yanzu sai ga an yi ruwa a gonar makwabcinka ba a yi ba, nan an samu an yi.
Haka kuma sun san lokutan shuka, sun san itatuwa masu daraja da kuma ƙoramu da ba sa kafewa.
Damana in ta taho, in dai ruwa ya zo manya raɗa-raɗa, haki kuma ya dimbuzu ya cika gari. Babu yunwa, babu kishirwa. A yakuwa ma waken wannan da wata nawa ne wake ke na ya kwana 40 ko 60 ko, to yanzu wake wata ɗaya ne taimaki mai gida shi ake shibkawa. Wannan yanzu shi yake taimaka kowa da kowa.
Sai dai a yau tsofaffi da dama sun ce yanayi ya sauya, haka ma salon rayuwa.
Rayuwar da ta fi daɗi. A da a unguwa sai ka sami babban dattijo guda, in ya wuto ya tsawa duk abin da ake an shiru, da an ce ga baban suwa ne sai kowa na gudu, sai bai dan kowa kashi ban mai magana. Amma a zamani yanzu in ka taɓa ɗan makwabci wallahi zai fara zagin ka. Wai shirya shi ne fa za ka yi, amma shi zai fara zagin ka ce baka da kirki kana bugun ɗiyansu. A zamanin yanzu. A zamanin da babban yi wani magana unguwa ta tashi har abada ba tashi, ba mai tada ta. Wannan magana ta zamana kowa ƙauna yake, yana ƙauna shi kuma yana tsoron shi kowa. Akwai biyayya sosai ma, ka ɗauki wanka kamar ubanka, ka ɗauki kamar uwarka, akwai biyayya matuƙa, ba garrama ba ƙiwuya. Duk inda ka aiki ƙaninka ta yare ko wani abokin ƙaninka, abokin ubanka ma sai kilo ka yadda ya kamata, ka zama uba.
Mutum da duniyarsa ya dace ya gyara kansa.
A ko'ina faɗin Afirka tsofaffi na ganin yadda ƙasar da suka sani a da ta sauya akan idanunsu a sakamakon sauyin yanayi. Amma me wannan ke nuni ga zamantakewar da aka san mutanen karkara da shi a da?
Rayuwar da ta fi daɗi. Wallahi babu tunanu, babu komai zaman duniya, babu waɗa, babu sata zamanin nan. Ba waɗa, ba sata, ba wani tashin hankali. Sai ka kwanta lafiya ka tayi lafiya, dabbobi ba sata su. Kai da makwabci zaman da makwabcinka ya zama ɗan uwanka a zamanin nan.
Sunana Rabi Abdu, shekara ta 71. Zamantakewar ta da da ta yanzu ba ɗaya bace. Tun da zamantakewar da da ta yanzu, a da takan tuni ma sai a zo a yi gida ɗaya da kai da makwabtanka. Zamantakewar ta da da ta yanzu ba ɗaya bace, da bambamci.
Mutum da duniyarsa ya dace ya gyara kansa.
A bisa al'ada tsofaffi kan koya wa yara matasa yadda ake rayuwa da kula da muhalli, amma a yau wannan alaƙar ta yi rauni.
Da ai an aka shibka hatsi ba a tare karan shi a gona, shanu suke ci. To yanzu karan in aka yi yan ƙauye in suka yi tare shi ake wuri ɗaya bisa shi hidima yunwa ta kashe su. Mu ku a da a gidanmu billahi la ilaha illa rumbu mai cin sanho ɗari ɗari na ga uku da wayo na. Amfanin da ake samu mu a gidanmu na sani ba gidan wani ba ma. Billahi lazi rumbun wannan Alhaji in yayi a gonakai rumbun tsimi yayi duk ya riƙe jama'a duk yan unguwanmu wajen durum wallahi duk shi kan saki kan in sha ruwa kan ina dukka kakan milakai shi ya aje su. Kuma rumbun tsimi in aka yi hatsin kan ya kare yalga ya malaka a nan zaka zo ka ci sai an karya. Ba wata duniya ba, baka yunwa baka kishirwa. Daki bai faɗuwa, daki ya faɗi ya kashe mutum da wuya kai sai ka tare. A bukka nan za a sheƙa ruwa ya kwane na gudu, billahi za a je gona kai ayi kwalhe. Amma bikin gaba ɗaki ya faɗi, iccen wannan na ƙirya ƙwari gare shi kuma zana tana nan daren daƙam. Daga baya aka shiga tsabara da wani ƙanƙanan icce, amma duk da haka ana jefa itatuwan ƙirya. Wannan kara na gona da ake tattare shi shi ya ka talauci. Shanu da awaki a nan suke shekara suna ci, hulani su zo su ci su wuce ban mai tattare shi. Sai dai ya niƙe a nan a gona. An je shara in za a yi binne a share a toya ya zama taki ko ba dole ba a yi hatsi. Albarka tana nan. To yanzu an ƙi.
Hatsin ana yanke hatsi, ana tattare hatsi, wai bishiya ake aje a saida ta jika 5, jika 10, har jika 20. Sai a tara karan kamar wannan ɗakin a saida shi.
Mutum da duniyarsa ya dace ya gyara kansa.
Shetiman gundumar Tudun Wadar Kaduna, Ambasada Idris Musa, ya yi waiwaye kan rayuwar da da yanzu da kan ce himma ba ta garago.
Shekaru na yanzu a duniya 78. ‘Ya'ya dai ina da guda takwas masu rai. Jikoki ba zan iya ƙirgawa ba. Ina da jikan jika su ma. Abin da ya taɓa burge ni kuma na ji daɗin shi wanda har gobe nake gadara da shi shine ni da kan kaina. Na tashi a maraya, na girma, na zama ɗan self reliance. To wa'annan abubuwan in na tuna su suke daɗa burge ni kuma su suke daɗa sawa. Bayan wa'annan shekarun har gobe ni ban yarda da in je gidan wani in ce mishi Allah ba ku mu samu uwan biyu na gaishe ku ba.
Canjin yanayi ya sauya komai, ba ma yanayin muhalli kaɗai ba, har ma da salon rayuwa. Matasa na ƙaura daga karkara zuwa birane, an bar wa tsofaffi noma da ƙarin nauyin rayuwa ta yau da kullum. Idan aka sami ibtila'in ambaliyar ruwa ko fari, tsofaffi su suka fi shan wahala.
Tsoho da shi da yaran shi da jikokin shi, sai da aka Allah mutane suka kama aka huddo shi, ga yanan kwance ka gida, ga yanan duk ya rumshe, ga iyali shi nan.
Ko wanda na har ƙarfe 1 ana kwalfar ruwa nan cikin gidaje. Karfe 2 yanzu ina mutum ya samu kwana? Kuma bangwaye dai gashi nan dai babu ɗakuna, ba gida ɗaya ba, ba biyu ba.
Mu dai yanzu a matsayin da muke, ɗakin da za mu kwanci ba mu da shi. Abin da muke dama wanda za mu sama ga bakin mu ba mu da shi. Ran mu dai alhamdulillah mun tsira, ɗiyan mu sun tsira.
Mutum da duniyarsa ya dace ya gyara kansa.
Sai dai ba da tsammani ba, a wasu yankuna na Afirka kamar Uganda da Kenya da Senegal, akwai tsare-tsare da aka yi na muhalli da ya haɗa da tsofaffi. Akan gayyaci tsofaffi su ba da shawara bisa iliminsu na muhalli, inda akan haɗa hannu matasa da tsofaffi a dasa itatuwa domin kan da garki. Iyaye mata sun san hanyoyi da dabarun amfani da sauyoyi da itatuwa wajen alkinta amfanin gona da kuma inganta muhalli. Wannan shine ƙarfin tasiri na gaba wajen kare muhalli, inda yara ke tare da tsofaffi domin koyo da akan ce kunne ya girma kaka. Ino Sa'idu wata dattijuwa ce da ta tunato rayuwar da da yanzu.
Wai, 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 wo, bari, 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 bari. Na ga jiya ko na ga yau. Yau kuma ga ta nan yadda muke tafiya da ita da lokacinta da abubuwan da ke tafiya a cikin rayuwar. Ai wani abun bai faɗuwa. Ai abun ba a cewa komi da 'ya'yan na yanzu yadda muke ta fama da su da jikokin. Rayuwa kuma yadda muka ganta da. Kai, rayuwar da mun ji daɗi, to ta yanzu ɗin ma da daɗi. Eh, da daɗi muna tunda in dai kana da rai ai shi kenan. Iyaye da kakanni yadda suka hore mu ba ƙaramin horo aka yi muna ba. Saboda mu lokacin sarakanmu na da da shugabobi na da duk kowa na ƙaunan kowa, amma yanzu dai abun ba a cewa komi. Wallahi ba a cewa komi, sai dai a yi shiru.
Mutum da duniyarsa ya dace ya gyara kansa.
Sauyin yanayi dai ba kawai ƙalubale ba ne ga muhalli kaɗai, ƙalubale ne ma ga zamantakewar al'umma da yadda suke taimakon juna.
Sunana na Hadiza, ina ta mahade na kai shekara 80. Makwabci da makwabci komi ɗaya ake, makwabcinka in bai da abin ɗorawa a tukunya bakacin tuwo ka bar shi. Tsakani da Allah sai ka taimaka mishi. Mu da makwabci da makwabci ko nama ka dafa sai ka zuba mishi da roman wannan, sai ka cika mai akushi ne na da na daniya, wallahi sai ka zuba mishi. Ka kai da shi da iyalan shi su san kai ma ka ci. Amma yanzu wai sai ka shiga ɗaki ka ci kai da ɗiyanka ka mashe baki, in ka ji shi ma ka ɓoye. Ba a yi haka. Yaushe za a yi ci gaba? Babu ci gaba.
Nana Hadiza wata dattijuwa da ta ga jiya kuma ta ga yau da yanayin zamantakewar rayuwa da muhalli.
Mutum da duniyarsa ya dace ya gyara kansa.
To masauraro, a nan za mu dakata, sai a wani makon za a sake ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin wakilanmu da suka tallafa wa shirin, Ibrahim Yakubu a Kaduna, Najeriya, da Larwana Malam Hami a Damagaram, Jamhuriyar Nijar, da kuma Tula Ahmadu a Agadas. Abdullahi Tanko Bala ke cewa huta lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.